In kana kallon social media ko irin Facebook ɗin nan, idan mutum ya yi shekara ta kewayo sai ya sa plus one. Shi bai san minus one ba. Wallahi ba plus ba ne, minus ne. To kaga inda wadda zai yi birthday din da wayewa, in shekara ta kewayo sai ya sa minus one, to wannan ya nuna ya san me yake yi, yana yin birthday. Amma in ka sa plus one, baka san me kake yi ba. Plus one ba ne, minus one. Minus ne, ba plus ba ne. In ka ga mutum yana sa plus, gara ne. To amma yanzu in shekara ta kewayo, plus ne? Ai ko da Hausa muna faɗa sai a ce wani kwanansa ya ƙare, ashe ƙarewa suke yi. Ba ƙaruwa suke yi ba, ba ƙaruwa suka yi ba, yallaɓoi, raguwa suke yi. Babu abin murna a zagayowar shekaranka, raguwa suka yi. Kamar kai ne ka kawo buhun shinkafanka mai mudu 35, sai a mudu mudu 5 yau a dafa. Gobe idan ka shigo, matarka ta sake mudan 5 ta dafa, sai ta ce maka plus 5. Yanzu wannan plus 5 din za ma congratulation akai? Ana zuke ka kuma a ce ma congratulation. Jama'a mun fahimta? Yanzu a demokaradiyyance a ƙasar nan, duk wanda ya hau kujerar mulki, shugaban ƙasa ko gwamna, ai shekara 4 yake. To idan shekara ta kewayo da shiga ofis, plus ne ko minus? Minus ne. Idan wata shekara ta zagayo, minus ne ko plus? Minus ne. Yanzu shi yana jin daɗin wannan minus ne? Malam, ana zuƙe rayuwanka kana yanka kek. Ana zuƙe rayuwarka kana yanka kek. Abinda mai imani yake yi lokacin da shekarunsa suke karewa, to yana tunanin yayi kamata ya gyara, yayi kamata ya gyara, yayi kamata ya gyara. Haka ake yi. To rashin fahimtar rayuwar duniya ita ta kawo haka. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Haka rayuwar duniya take, haka Ubangiji ya siffanta ta, haka kuma mai hankali ya kamata ya ɗauke ta, sai ka zauna lafiya. Sai ka zauna lafiya. Shi yasa duk wanda ya jarabtu da rayuwar duniya, jarabtuwarsa da rayuwar duniya har ya sa ya yi watsi da lahira, to nadamarsa na daban ne ranar alkiyama. Domin wata kasuwa ya yi da ba riba, wata kasuwa ya yi da zai